Farko a yau wani bawan Allah yana tambaya ne a wato dangane da watan ƙarshen watan Ramadan. Yana tambaya ya ce, malam, idan aka zo kwana na ƙarshe, ma'ana ranar ƙarshe na kama sabon wata kenan. To tambayar da yake da ita a nan, shin daga lokacin da aka ce gashi an ga wata, wato shi kenan watan azumin Ramadan ya ƙare, ko sai an je idi an dawo shi ne ya ƙare? To tambayar da yake da ita kenan.
To idan misali wata ya kama, misali aka ce yau gashi an ga watan Shawwal, watan sallah, to shi Ramadan ya tafi. A addu'ar da ma aka bayar na ganin wata shine zaka ce alhamdulillah allazi zahaba bi shahri ramadana wa ja'a bi shahri Shawwal. Wata ta tabbata ga Allah da ya tafiyar da wannan watan da ya gabata ya kawo wannan watan da ya kama. Saboda haka shi watan Ramadan ya tafi, watan da ya kama yanzu shine ya shigo. To amma kamar akwai alfarmar da ranaku da wasu watanni suke da shi. Yanzu kamar daren Lailatul Qadr, in aka ce yau daren sa ne misali, to Allah ta ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Daren ne yana na cikin amincinsa har fudowan alfijir. To bayan fudowan alfijir din ma, washe garin fudowan alfijir ya fudo, washe garin ma akwai burbushin rahamarsa tana ta kwaranya a cikin washe garin safiyar wannan daren na Lailatul Qadr. Haka daren Juma'a, malamai suka ce yana farowa tun daga ranar Alhamis. In aka ce Alhamis, to daren Juma'a yana shiga tun daga ranar Alhamis ɗin. Haka gobe ranar Juma'a, falalar ta Juma'a ta shiga har ya kai darensa, har ya kai washe garin Asabar, duka burbushin wannan falalar yana tafiya har washe garin Asabar. To haka kamar Ramadan shi ma in aka ce ya ƙare, Shawwal ya kama, to washe garin Shawwal ɗin, ɗayan Shawwal ɗin ma, burbushin wannan Ramadan da ya tafi ɗin har yanzu yana nan yana tana so bai tafi gaba ɗaya ba tukuna. Malamai sun nuna haka, wallahu ta'ala a'lam. Amma dai in a maganar lissafin watan ne, inna iddata shuhuri inda Allah sana ashara shaharan, to shi ɗin ya tafi, wanda ya kama yanzu shine yake da iko nashi na kanshi kuma. Allahu a'lam.
Sai mai tambaya game da wato halacci da na yin amfani da family planning. To yaya malam matsayinsa yake wannan a musulunci? A musulunci ya amince a yi ko kuwa ya abin yake? Shi abin da yake so ya ji kenan.
To a Hausance dai family planning shine wai tsara iyali. Ka tsara iyalinka. Tsara iyali shine idan matarka ta haihu, kafin a samu haihuwar gaba, wai ka tsara yadda ba za a samu wata mishkila ta a ce daga haifuwar nan kuma kawai wata haihuwa ta ƙara biyowa. Saboda haka shikenan sai a ce to yanzu tunda ta haihu, bari a bata magani ko alluran da za a ɗan takaita ta ci gaba da shayar da shi wannan ɗin. In ta shayar da wannan ɗin lokacin zuwa ta yaye shi, bayan ta yaye shi kuma sai a bata lokacin hutu. Shekara 2 ta yaye shi, to shikenan kuma sai ta ƙara huta kamar shekara 1 ko 2, sannan kuma sai a saki, kuma shikenan sai a jira zuwan wani cikin. Wannan shine tambayar family planning din, tsara iyali. Ina ga haka ne ko? To shine yake tambaya, shin hakan ya halatta ko bai halatta ba? Sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya shafi irin wannan. To amma su a wancan lokacin su ba magani ko allura ba ne, kuma sun fi akan bayi baiwa, saboda baiwa ita ce sadaka, suna jin daɗinsu da ita. In ta kama kuma a je a sai da ita, sai a sai da ita a amfani da kuɗin, ko za a canza ta a canza misali, ko za a inta ta a inta ta zama ya misali. To sai suke tambayar manzo Allah, ya Rasulullah, a gurin yaƙi ba ma so bayan mu su samu ciki, mukan yi wato azalo. Azalo shine lokacin da ya sadu da ita, lokacin da zai inzali, maimakon Ruwan sai shiga cikin mahaifarta, sai fidda ruwan ya zubar a waje, yadda wannan ruwan ba zai shiga mahaifa ba balle a samu ciki. Sai manzo Allah ya ce eh, za ku iya yi, amma ba kar ku manta halittar da Allah ya kaddara zai yi ta ba wai a jikin ku ba, ko akan dutse ya kaddara sai yayi halittar shi. To tun da bai hana su ba, shikenan sai aka ce to ya halatta za su iya yi kenan. Ina fata mun gane wannan shigowar halaccin kenan. To in aka da irin ne yau na zamani da ake yin allura ko a yi ba da magani, sai malamai suka ce to a nan dole sai da yardar ita matar da shi mijin. Idan mijin da matar sun yarda za su yi hakan, shikenan za su iya yi, ya halatta a gare su. Amma kuma wannan ba zai hana kuma ɗan da Allah ya kaddara ya fito kuma hana shi fitowa ba. Ina ba ta mun gane, ba zai hana ba. Amma inda kai miji kace za ka yi, ita matar ta ce ba ta yadda ba, to in kai kayi zalunci sai kun yi shari'a da ita a gaban Allah ranar lahira. Shi yasa malamai sun ce sai da yaddarta, kamar yadda kai kake so to sai da yaddarta. Haka kai ma in baka so, ita ce kaɗai take so, shi ma ba za a yi ba. Haka in kai ne kaɗai kake so, ita ba ta so, shi ma ba za a yi ba. Dole sai an samu yadda a tsakaninku. Kuma sannan ba wai za a yi ne in aka haifi ‘ya'ya kaza shi kenan a dakatar da haihuwar ba. Shi wannan sunan shi wa'adul banat, ba a yadda da wannan ba. Ina ba ta mun gane. Wannan shi kashe ma iyalan ne gaba ɗaya. A ce akwai wanda suke tsara kansu, zan aure ki amma kawai ni ‘ya'ya biyu nake so, in kin yadda. In kin yadda daga ‘ya'ya biyu ba za ki ƙara haihuwa ba, za a je a juye mahaifar ko a yi allura ko a ba da magani da ba za ta ƙara ɗaukan ciki ba. Wannan shari'ar musulunci ba ta yadda, bai yadda da shi ba. Mun gane karatun aiko? Wannan shari'a ba ta yadda da hakan ba. Amma wancan ga yadda kuma malamai suka tsara. Amma kar mu manta, shi annabi ya fi son mace mai yawan haihuwa. Tazawwaju waludal wadudal bakar. Ku auri budurwai masu ƙaunar ku masu yawan haihuwa. Yanzu sayyidina Alhassan,
Baba?
jikan annabi, da sayyidina Husaini alaihi assalam. Yanzu wani zai ɗauka 'yan biyu ne, ba 'yan biyu ba ne,
Okay, na fahimci.
wa da ƙani ne, tsakaninsu wata 11. An haifi sayyidina Alhassan da wata 11 aka haifi sayyidina Husaini. Kaga ba da tsakanin wata 11 ne, kaga bai kai ma wancan shekara biyun da ake nema ba. To idan 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shekara ɗaya za ta haifi 'ya'ya guda biyu ba tagwaye ba, za ta ba da sayyidina Alhassan bayan wata ɗaya, bayan wata 11 kuma ta ƙara haihuwa. Kenan fa shi an haifi wancan bai daɗe ba kenan aka ƙara samun ƙaruwar shi wannan na biyu. Mun gane karatun ai. Kenan inda akwai wata illa a ciki ai ba za a bari a gidan manzon Allah haka ya faru ba. To saboda haka dai ala ayyi halin yadda dai Allah ya tsara, ko ya ɗan adam ne ba zai canja wancan tsarin na Allah ta'ala ba. Amma dai a bar mata su haihu. Akwai lokacin da ma akwai limit ɗin da in ta kai ita ma haihuwar ma ba za ta yi shi ba ai. Yawwa, wallahu a'lam.
To, alhamdulillah, sai wata tambayar har ila yau makamanciyar irin wannan ɗin. Amma ita tana tambaya ne game da wani jini wanda take tsammani ba zai shafi al'ada a azuminta ba. Ta ce ta yi amfani da tsari na planning, kuma sai wani jini ya zo wanda take da tabbacin ba na al'ada ba ne. To, shi wannan jinin ya taɓa azuminta ko bai taɓa azuminta ba?
To, a taƙaice jini in dai ba na al'ada ba ne baya ɓata azumi, baya hana yin sallah. Wannan shine kawai a taƙaice. Jini in ba na al'ada ba ne ko na haihuwa baya ɓata azumi, baya hana yin sallah. Za ta yi azumi, za ta yi sallah. Illa iyaka ta nemi magani in na cuta ne kenan. Amma na al'ada ne kuma wancan hukuncin yana nan. Wallahu a'lam.
To, wannan bawa Allah yana bara addu'a mala, ya ce yana fama da wasu wato yawan sabo a zuciyarsa, kuma an ba shi addu'o'i da har zuwa yanzu dai bai samu canji ba. A taimaka mai da wata addu'ar don ya samu sauƙin wannan yawan sabo da yake yi.
To, me wannan annabi ya ba da wata hikima ko maganin abu shine bayan addu'a ya zama mutum kullum yana zama da alwala.
Sannan kuma manzo Allah ya ce ka nemi maraya.
Ok, to.
In ka nemi maraya ka shafa kanshi, sai ka ɗauko kuɗi mai ɗan kauri ka bashi sadaka. Kullum kana haka, insha Allah zuciya za ta wanke, zuciyarka za ta yi kyau. Haka manzo Allah ya ce.
Kenan kawai. In ka sata.
Kuma ka ringa karanta suratu Yasin da safe, suratu Yasin kafa ɗaya da yamma. In dai kana yin wannan bayan kowane sallah, kuma karanta kulhuwa da falaki da nasi, insha Allah za ka samu afuwa.
Kawo ta da kawo ta.
Allah ya kiyaye.
Yawa. Wannan bawan Allah shi kuma ya ce shi ma yana bar addu'a ne domin ya haɗa wheelbarrow na neman abinci kuma wani ya ɗauke. Yana bar addu'a Allah ya tona asirin waɗanda suka ɗauka mai kayansa, kuma Allah ya dawo mai da kayan shi kai tsaye.
Na
Wannan bawan Allah masu salatin annabi ne suka haɗa wuri guda.
na
Kawo wa yanzu dai an samu kamar kimanin miliyan 2 da wani abu.
alhamdulillah.
Akwai wani bawan Allah shi ma ya kawo a sauka alƙur'ani guda biyu, shi ma ya ce a sa shi a cikin wannan wato aiki da aka fara.
Na alhamdulillah. Waɗannan kamar na salatai da na takara duka a haɗa su a ba mangwani takardun, saboda muna haɗa adadin mu ga adadin salatai da saukan nawa muka samu. Eh, alhamdulillah.
To,
Sai a ba da su, Allah ya saka kowa da alheri. Alhamdulillah. Shikenan.
eh, shi ke insha Allah.
To alhamdulillah.
Sai masu wani addu'a za mu haɗa su a wuri ɗaya saboda yanayi na lokaci. Allah ya biya mana da dukkan bukatun baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Bukatunmu da bukatun masu bara addu'a.
Akwai ɓangare da iyayenmu masu sana'a na kamun kifi, su ma sun ce suna bar addu'a Allah ya ba su.